Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyata, yau ma ni zan gabatar da wannan shiri. A cikin filin ina tare da Aliyu Usman Waziri, wanda za mu duba wasu muhimman batutuwa da ke ɗaukar ƙura yanzu haka a Najeriya, mu ga da ta kaya ko mu ji me ke faruwa. Aliyu Usman Waziri, muna maka barka da shigo a cikin filin.
Barka da safiya, Iyata, an tashi lafiya?
Lafiya lau, Aliyu. To, kai tsaye za mu je ga kusan batutuwan da suke jan hankali, tun daga mu fara da batun rahoton nan wanda ake ta samun matsala, wanda haikai gwamnatin tarayyar Najeriya ta hada wato korafi, kundin korafi wanda bature ke cewa petition ko complaint, ta kai ga hukumar da ke kula da kafafen yada labarai, inda ta zargi kafar yada labarai ta Daily Trust da cewa wai ta wallafa rahoton na Samowa mai fafutuka ganin an ba da yanci namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, wanda ita wannan jarida ta Daily Trust ta ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta rattaba hannu a kai da sunan za su samu tallafin kuɗi har dala biliyan 150. Ka bibi wannan labari, wace matsaya ka ɗauka?
To, alhamdulillahi, barkanmu da safiya masu sauraro. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya da muka tsinci kanmu a wannan safiya. To, na farko dai shine ina gani an yi su gidan jarida sun yi riga wane ne masallaci ake cewa.
Riga malam masallaci.
Sun yi riga malam masallaci.
Kila sun shirya ne.
Eh to, duk shirin su da suka yi dai ba za su fi gwamnatin Najeriya ba, tunda su kansu ma a cikin hukumomin gwamnatin Najeriya ne aka ba su kai rijista. Na biyu kuma gwamnatin
Amma ka san kafa yada labarai tana da 'yancin ta samu labari, ta tabbatar da shi kuma ta wallafa. Don haka ai ba lalle ba ne ka ce ko sun riga malam masallaci, kila shiri suka yi shi yasa suka wallafa wannan labari.
To, a nan da ya kam sun riga malam zuwa masallaci. Abin da ya sa ai gwamnatin Najeriya ita ne ta ce abin da suka faɗa na farko ba haka ba ne. Don haka su ma kuma suka kai ƙara, suka ce za su a duba musu maganar su a NBC kake magana ko National Broadcasting Commission. Nan ne aka je domin a duba yin abun da suka yi ba daidai ba ne, dole ne a ba da hukunci irin wanda doka ta tanadawa mutum da ya ƙetare irin wannan doka. Na biyu kuma shine a cikinsu mutanen ɗin waye ne faɗa musu cewa za a yi auren jinsi a wani ƙasa? In dai su gidan jaridan Najeriya ne, ya kamata ma su suna da dokokin Najeriya, ya kamata kuma sun san dokokin Najeriya, sun san abun da Najeriya kake da dama ka yi ta yadda da shi, abun da kuma ba ka yadda da shi ba.
ta yadda da shi
Wannan ma shine tukunna farko da ya fara nuna ma cewa ma Daily Trust ma kuskurenta ba a nan kawai ma, wato integrity.
ta Saba ka'ida aiki.
Of course, yes. Mutumin da ya san dokokin Najeriya, ya karanta su, yake aiki da su a matsayinsa na ɗan ƙasa, duk ya san cewa babu inda gwamnatin Najeriya ta ba da dama kowane irin mutum ne, ko zuwa kai ko kai ba ɗan ƙasan ba ko kai ɗan ƙasan ne, ka yi auren jinsi a cikin Najeriya, babu shi.
To ba ka gani in an sanyo ai magana ta canza doka.
Babu wani layi. To.
Muna gani yadda kullum shugaban kasa zai aiki da sabuwar doka ya ce a kai wa majalisar dokoki ta kasa ta duba, idan sun amince da wannan su rattaba hannu. Bayan an san wancan yarjejeniya, Najeriya tana da buƙatar kuɗi. In an samu kuɗin turawa nan sun bara, za a iya tura da doka a ce to yanzu a tura majalisar dokoki ta Najeriya. Don haka yanzu tsarin kundin mulkin Najeriya za a yi mai kwaskwari ma, an yadda a Najeriya namiji a aure namiji, mace ta aure mace, kamar yadda turawan ke ta farfaganda suna ganin sun jawo ƙasashen Afirka sun amince da irin wannan tsari.
To, wannan ba haka ba ne. A case din Najeriya wannan ba haka ba ne. Ka ce an riga an yi signing, an sa hannu, kuma ka ce bayan an sa hannu ne ake so a je a nemi amincewar majalisa. To, ba haka Najeriya take aiki ba.
Amma dai ka san ana canza doka.
A'a, ana canza doka, ana constitution amendment, ana yin amendment na Ana gyaran fiska, ana yi duka, amma ana yi ne gyaran fiska din kafin a aiwatar da abu, ba ana aiwatar da abu kafin nan a gyaran fiska ba ne.
Ana kwaskwarima, ana gyaran fuska.
Ba a gyara dokan ƙasa.
Ba a ganin kila wannan wata sabuwar doka ce wadda za ta kawo makudan kuɗaɗe a Najeriya. Don haka Dala biliyan 150.
Mene nawa ne kuɗin da aka ce za a kawo ne? A ina za a kawo su?
Duka ƙasashen da suka amince za su
Duk ƙasar Europe, duk Europe ka haɗa ta da Germany, Wani ƙasa ne za ta iya cire naira dala?
Ai wannan kungiyoyi ne da sauran ƙasashen da ke da buƙatar ƙasashen Afirka za su haɗa su rarraba ma ƙasashen da suka amince da wannan tsari.
Wannan To bari mu ilmantar da al'umma masu kallon mu da kuma ku 'yan jarida da kuke yayata maganar nan, kuke ɗaukan gaba ku dawo da shi ba, kuke ɗaukan baya ku dawo da shi gaba. Na farko, gwamnatin Najeriya ba ta rantaba hannu a agreement din Samoa domin a bata naira biliyan 150 na dala ba. Wannan magana ƙarya ce. Na biyu, a cikin dokan da abin da Najeriya ta sa hannu a kai, babu alama, babu kusanci na namiji ya auri namiji ko na mace ta auri na mace. Auren jinsi a wannan layin ba Najeriya a ciki.
Amma mene ne wannan da ke cikin baka wanda ita Daily Trust ta wallafa da ta tashi mai da
Na biyu, Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Bari za mu koma kan Daily Trust din. A cikin agreement ɗin da ake da su ɗin, abu ne wanda yake da tsawo kuma abu ne wanda yake da yawa, ba a kan abu ɗaya ba ne. Akwai harkokin neman harkar kiwon lafiya, akwai harkar ilimi, akwai harkar climate change, akwai harkar abubuwa da yawa, kusan items 100 da wani abu ne. Kuma Najeriya ba ta sa hannu a ta karɓar ko naira ɗaya ba, saboda Najeriya ba a bata ko ƙwayan naira ba, ba a bata ba. Ina zuwa.
Ana cewa magana ta kai sai an gama yarjejeniya Ga an shata su Yanzu mu koma kan abin da ita Daily Trust ta dogara da shi.
Ina zuwa. Ina zuwa. Yarjejeniya ai an gama ta tun da har an sa hannu.
Akwai clause wanda ake ce maka ce ƙarin bayani wanda ya ƙarin haske game da abin da babbar doka ke nufi. Sun bayyana akwai tsari na LGBTQ. Duk wanda ya san wannan tsari ya san me yake ne.
Me yake zuwi?
To sabbin ana so a sauya. Yanzu kai idan kana buƙatar ka koma mace, Aliyu, za ka koma mace.
A ba zan koma mace ba.
Ai a cikin abin da doka ke ni shi ne nake baka misali.
Ai misali ma ba zai yi da ni ba.
Idan namiji na so ya aure namiji, zai aura. Idan mace na so ta aure mace, za ta aura.
Ba haka ba ne.
Idan mutum na so ya canza daga namiji ya koma mace, ko mace tana so ta koma namiji, wanda ai mun fara gani ya faru ko a nan Najeriya.
To shi ne ina zuwa ne.
Ina su Bobrisky. To shine tunda kun fara samu, don haka yanzu haka ba gani ba akwai ƙasashen da yanzu haka yan luwaɗi na zanga-zanga a ba su a halatta shi ya zama ba a kama su.
Ina zuwa. To.
Ba ga abin da ya shugaban ƙasar Kamaru ta hito ta bayyana cewa ya kamata a ba mata dama su ma mace ta auri mace. Duk ya sanan ya faru. To tunda duk ƙasashen ku na Afirka akwai masu irin wannan ra'ayi, don haka Turawa nan suna can gehe, su dama can akwai ƙasashen da sun yarda da shi, suna kiran ku yanzu ku zo ga ma tallafin kuɗi za mu ba ku, kuma ƙasashen ku ku ji wannan abu ku halatta shi, duk mai buƙata yi yayi. Na samu labarin cewa wani ya haihi da America, an haihe ta mace, amma wajen cike mata za a cike mata gender ɗinta mace ko namiji, aka ce a bashi sai ta shekara 18 ta zaɓi shin mace take so ta zanna mace ko tana buƙatar ta saya ta koma namiji. So kaga tun ana samun wa'annan abubuwan, to ku ƙasashen ku zo ga tallafin kuɗi za mu ba ku, ku kuma ku je ku halatta wannan doka da muke so.
To wato ina so in maka isasshen bayani.
Sun dogara da wannan clause na wanda aka ce za a yi promoting ita wannan manufa.
Ina so in maka isasshen bayani wanda zai taimaka wa masu kallon mu, saboda wannan abu yana da muhimmanci a wajen al'ummar Najeriya. Me yake da muhimmanci? Yana da muhimmanci mutane su gane cewa masu yayata ƙarairayi fa suna nan a duk duniya ne. Mutanen da suke so su ga wata gwamnati bata samu nasara akan abubuwa da ta sa a gaba ba suna nan daga cikin ƙasa har wajajen ƙasashe. Ka yi maganan Kamaru, bana maganan Kamaru. Ka yi maganan Amerika, bana maganan Amerika.
Ina magana ƙasashen mu na Afirka, ai tana da alaka.
Haƙuri. Kar ka tsaye ni.
Najeriya tana da alaka da Kamaru.
A'a, Najeriya bata
Najeriya tana da alaka da Amerika.
Najeriya bata tambayi kowace ƙasa kafin ta je ta sa hannu akan agreement ɗin Samoa ba.
Amma kai ka san ai ana kiran ƙasashen Afirka batun sauyin yanayi, ana kiran ƙasashen Afirka batun bunƙasa makamashi.
Duka dai.
Duka za a tattara shugabannin aje a ce Afirka Rasha Summit, Afirka China Summit,
Ba haka bane, ba haka bane. A wannan case ɗin ba haka yake ba.
To
Wato ina so ka bani lokaci saboda ina so wannan hirar ta amfani masu kallon mu, saboda ɓadda jama'a da ake, mu fitar da su daga duhu, mu nuna musu gaskiya, kuma mu bar wa'anda suke yaya ta ƙarya tsakaninsu da ubangijinsu. So ina da buƙata ka bani lokaci. Na farko, kamar yadda na faɗa maka, wanda ya ce maka Najeriya ta sa hannu a kan maganan wai auren jinsi, wannan bai kyauta a kan shi ba, kuma bai kyauta a gwamnatin Najeriya ba.
Kuma yi ma gwamnati ƙarya.
Kuma ya yi wa gwamnati ƙarya da ƙazafi. Na biyu, gwamnatin Najeriya tana da dokokinta, wanda a cikin dokokin gwamnatin Najeriya ta haramta auren jinsi.
Najeriya a dokokinta ya haramta auren jinsi, kuma akwai doka, ko da ma gwadawa kai kana so ka auri auren jinsi, daga wurin taron in aka ɗauke ka prison za a kai ka. Doka ce automatic, saboda sai ka yi shekara 14 a gidan yari ana maka gyaran hankali. Wannan doka ce ta Najeriya. Ina so ka san da wannan. Kuma shugabannin Najeriya da suka je suka sa hannu akan dokan Samowa, su a cikin abun da suka sa magana auren jinsi baya ciki. Kuma da waye aka sa hannu? Gwamnatin Najeriya ka ce. Da waye? Da European Union. Da sunan mai za a ba su kuɗi? To babu sunan kuɗin, babu naira kaza ko dala biliyan kaza ko dala miliyan kaza za a ba Najeriya. Wannan babu shi, wannan ƙarya ne. Saurare ni ka ji, saurare ni ka ji, wannan ƙarya ne, babu wannan. Menene akwai? Aka ce duk ƙasashen da suka jefa suka sa hannu, kowace ƙasa tana da irin bukatanta. Idan bukatan Najeriya yadda za ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ne, wata ƙasa ta Uganda ko ta Kenya ko wata Ghana ko wani abu, ita kuma buƙatar ta daban ce. Idan Najeriya tana da matsala akan harkan ilimi ne, wata ƙasa ba wannan ba ne. So akwai items kamar yadda na faɗa maka, abubuwa a jere suke, sun fi 100 da wani abu. Kuma ya ake yin wannan agreement ɗin? Ministan budget, mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi, da ministan yada labarai sun fito sun yi wa mutanen Najeriya bayani a bayyane. Suka ce mu abubuwa da muka sa hannu a kai suna da makamanta. Idan lokacin da buƙata a fasa hannun fa, sai bukatan ga mata taso fa, ba wai kawai yanzu ka sa hannu za a ɗauki kuɗaɗe a baka ba ne, ba haka ba ne. Kar a rinka ɓadda al'umma. Sai lokacin da buƙatar ta tashi ne za ka rubuta takarda ce a ai lokacin mun sa hannu, a cikin abin da muka sa hannu muna da buƙatar ruwa ko kuma wutar lantarki a jihohinmu kamar kaza, wanda kuɗaɗe zai kama kaza. Su ne za European Union za ta duba, sai ce a dama suna ciki. Amma babu clause a Najeriya, gwamnatin Najeriya bata sa ba, bata kuma yi intending ba, saboda dokokinta da al'adunta ya haramta wa mutanen Najeriya auren jinsi. Na biyu, kafin nan ka yi tambaya ka ta gaba, shine ni da kai inda muka zauna ɗin nan mun yi magana cewa za ka bani kuɗi naira biliyan 2 na Najeriya akan ƙa'ida kaza da kaza da kaza da kaza. Bayan mun gama maganar na dawo ƙasata, sai kuma mutanen ƙasa na suka zo, a wanda mutane gurɓatattu, 'yan ɓata gari ko kuma opposition ko wasu mutane da suke so su kalla cewa Najeriya bata samu ci gaba, bata samu haɗin kai ba, na rarraba kan al'umman ƙasa, na kawo fitintinu a cikin ƙasa. Akwai su a ƙasashe daban-daban, akwai su kuma daga cikin Najeriya gurɓatattun mutane wanda suke gani in suka kawo irin wannan ɓatanci al'umma za su yadda, za su karɓa, saboda ba kowa ba ne zai iya gane abu har ya bincika ya gane gaskiya ba. Sai me? Sai ana amfani da kafafen yada labaru a rinka fahimtar da mutane. Na zo na ce ka ban za ka bani dala, za ka bani naira biliyan 2. Kawai sai ka ganni a ƙasata, a national television ɗin ƙasata, duk duniya ana kallo na, kuma kai ma da zaka ban kuɗin kana kallo na. Na ce da ni da Alhaji Hassan Iyata, ni ban sa hannu ba akan abu kaza ba. To ina da tambaya, idan har na sa hannu cewa Najeriya za ta yi auren jinsi, shin kai zaka bani kuɗin ko ba za ka bani ba? Kuma za ka fito ka ƙaryata ka ce ƙarya ne, ga takardan bari in nuna ma duniya, ina zuwa tukunna, ina zuwa, ga takardan ga shi kuma bari in fito in nuna duniya cewa mun sa hannu. Da haka Najeriya maganar da take ba mu sa hannun auren jinsi ba ƙarya ne. Akwai memba na European Union wanda aka sa hannu da shi ya fito ya ƙaryata? An sa ɗin babu. Akwai wani kuskure da kuma gyara in Allah yadda wannan gwamnati za ta yi. Gidajen jaridu, ku gidajen kafafen yada labaru na talabijin da wannan na ɗaukan magana haka kawai ana ta yaya ta ko menene.
Ha, ai ka san sai akwai abin da ake ce ma majiya. Duka yaɗa labarai da ta yaɗa labarai.
To a wannan dai
Ita Daily Trust ai akwai abubuwan da ta dogara da shi.
A ina? Babu shi.
Da inda ta gani kuma ta wallafa shafi kuma shafin
Ai za ta kare kanta. Ai gwamnatin Najeriya ta ce za ta kai ta kotu, haka ne? Ka gani ko ba gani ba?
Ta gani.
Ka gani?
Na gani.
To don haka sai mu jira. Shi gaskiya yana bayyana.
Allah yana bayyana gaskiya a tsakanin mutane biyu ma, ballantana ƙasa da wata organization. So ni ina kira ga mutanen Najeriya, tun da Najeriya ne aka ce ta sa hannu, kuma Najeriya ne ta fito ta ce ni ban sa hannu ba, kuma ba a ɗaki ta kulle take cewa ba, a idon duniya gaba ɗaya ne, kuma wanda suka sa hannu da su ɗinnan suna kallo.
Amma kai ba gani ga misali shugabanni dama sun saba su ɓoye wasu yarjejeniyoyi ko
A to na a to wannan gwamnatin ba ta ɓoyewa. Tsaya, bari in faɗa maka abin da yasa ba abun ɓoyewa. Ai duk yadda kake so ka ɓoye, in dai wanda za ka yi maganan da shi zai ji labari, to zai iya fitowa ya
To da aka yi daga baya aka gano gwamnati ta yi cinkushen tiriliyan 3 wanda bata gaya mutane ba, ta sanya ba inda aka sa ba abin da za a yi. Sanata Abdul ai abubuwan da gwamnati, irin halin gwamnatin ne.
Dan kana maganan abun cikin gida, kana magana kuma wani abun waje. Bari mu gama fa da wannan. Wannan abun yana da muhimmanci a wajen Najeriya. Kuma bari in gaya maka wani abu. Gwamnatin Najeriya da aka ce ta sa hannu, in gwamnati ta sa hannu, tana da ra'ayi akan abu kenan a faɗin mutane masu yayatawa. To ba yanzu kana ɗan Najeriya ba, kuma ana jin mu, duk ɗan Najeriya da yake jin mu da wannan safiya, dan Allah, idan yana so ya gane Najeriya ta sa hannu ko bai, ya je ya gwada auren jinsi ya ga hukuncin da na gwamnatin Najeriya za ta masa.
To ai kila da an bari wannan da Daily Trust bata buga ba, kila da mun ga Da mun ga an tura ma majalisar dattijai a ce kai a Fabio ka karanta ma yanzu za mu canza dokokin Najeriya.
Waye Daily Trust ne? Ana maganar Najeriya. Shine na ce maka, wannan babu shi. To abin da babu- A hira da 'yan jarida da gwamnatin Najeriya ta yake na, wato wanda ministan budget da minista na information suka yi a madadin gwamnatin Najeriya, baka kalla cewa sun ɗauki copy na agreement din sun cewa 'yan jarida, gashi mun baku, kowanku ya iya karatu, tun da ku ne masu yata, ku je ku duba, ku bi layi layi, kalma kalma, ku je ku duba, idan akwai abun da kuka gani wanda ya yi kama da an sa hannu akan auren jinsi a Najeriya, ku fito ku bayyana mutane. Tun ran da aka yi wannan taron, akwai gidan jarida da ta fito ta ce ta gani? Tambaya ce, akwai ko babu? Akwai wanda gidan jarida da ta fito ko ta ce babu? Kuma idan ta ce duk mutumin Najeriya da kafafen yada labaru, in akwai ai European Union, kana dama kai dan Najeriya ka rubuta takarda ka je karɓo agreement din, moda agreement din yana hannunsu, ku je ku karɓo ku duba ko akwai. So wannan maganan ƙarya ne, mutanen Najeriya su aje ta a gefe. Akwai abubuwa da yake hannu wanda yanzu shine damuwa 'yan Najeriya, shine kuma abun da ya kamata mu sa hankali a kai. Wa'anda suke yi wa gwamnati sharri, Allah zai hukunta su da irin hukunci da ya tanada na raba kan al'umma. Saboda kamar mu addinin mu ya faɗa mana cewa kai faɗi alkhairi ko kai shiru. To akwai kuma wani abu da Allah na ƙarshe ina so mutanen Najeriya su gane, ba fa komai ba ne kake jin mutum dan babba ba ne ko ya faɗa a kan wani abu sai ka ɗauka cewa shi mutumin da ya faɗi magana yana da ilimin komai da komai. Ba haka ba ne. Matuƙin jirgi bai duk hikiman tuƙin jirgi, ka tashi a sama ba abun da ya riƙe ka, bai isa ya zauna a gaban al'umma ya faɗa musu wata magana ingantacciya akan harkan kiwon lafiya ba. Duk yadda ka zama ƙwararren doctor a duniya, yana da wahala ka fita ka zauna ka ce wa mutane kana so ka faɗa musu wani magana akan harkar law ba. Me ake cewa law da Shari'a.
Shari'a.
Ya haƙuri, na yi mantuwa. Kowa yana da ɓangarensa da Allah ya bar shi ya samu ilimi.
To ai shi ɓangaren Daily Trust kenan wanda tana bi tana zakulo abu in bata gani ta gaya wa mutane dan saboda an karar da su, ko idan za a yi boye-boye, kamar yadda shi ma wani lokaci Sanata Abdul Ningi da ya bincike ya bibiya ya gano cewa an yi cunkushe, kuma ya gaya ma 'yan ƙasa, kuma mutane sun bibiya sun ga kila da bai tada alam ba wannan lokacin da ba san mu je mu je batu na biyu.
Zakulowa, zakulowa ne. To yanzu ina zuwa, Ina da wata tambaya. A duk abin da Daily Trust ya faɗa din, dukkan ku kafafen yada labarun Najeriya da talabishin da rediyo da komai, dukkan ku sai ku yi taron dangi, Daily Trust ita kaɗai tafi ku? Ai ba zai yi ba. Ina zuwa.
Shi labari a danganta kowace kafa akwai abin da ta dogara da shi.
Ina zuwa. Ina zuwa. Kar ka manta ba muna da Akwai kafafen yada labaru a ƙasar nan da muka san su cewa
Za ka ji wasu kafafen yaɗa labaran sun yi Aliyu Waziri, wasu za ka ga sun shahara wajen fallasa rashawa, wasu za ka ga sun shahara wajen ba da rahotanni kan kiwon lafiya, wasu kan tsaro, wasu kan muhalli. To wasu za ka ga suna ɗauko, ya danganta da irin jajircewa kafa yaɗa labarai da irin ayyukanta.
To, ita Daily Trust akan me ta abu kaga yanzu na baka irin wannan misalin, kuma yanzu kai ka dawo akan ta, kace a gidajen kafafen yada labaru, kace akwai wanda suka yi specializing akan me report akan harkar health, kace akwai wanda suka yi specializing akan me?
Rashawa.
Rashawa. Kaga maganar da nake faɗa maka shine ba kowa ba ne zai fito yayi magana, maganar da ya faɗa ya dawo gaskiya ba, saboda wasu na magana akan abin da ba su da ilimi.
To Aliyu, yanzu dai za mu bar gwamnatin tarayyar Najeriya da ita.
Kuma mun ka ji mu fa ba ma ɗaukan wannan maganar da wasa. Ni dai na gaya maka, duk mai gani cewa wai an faɗa ko akwai shi, abun da yanzu zai tabbatar maka da cewa haka ba abun da mutane suke da ra'ayi ba ne. To wanda suke da ra'ayin, in kana ga akwai su a Najeriya, dan Allah mutum ya gwada yi ya kalla irin hukunci da gwamnatin Najeriya za ta masa. So wannan maganar ƙarya ce, al'umma su aje ta a gefe kamar da suka aje ta. Kuma mun gode wa mutanen Najeriya da irin fahimta da suka sa wannan abun, suka sa hankalinsu, suka yi shiru, suka yi sauraro, suka saurari al'umma, suka gane gaskiyan al'amura, kuma suka jefar da wannan magana. Wanda wannan maganan bata iso su ba, ku 'yan jarida ku yi ƙoƙari ku isar da gaskiya. Duk aiki da ake a Najeriya, duk aiki da mutum yake a duniya, akwai gaskiyanta, akwai ƙaryanta. To dukkan mu mu riƙe gaskiyan kuma mu yadda ƙaryan, mu taimaka ƙasan mu wajen girma.
Bari Batu na biyu shine shugaba Tinubu ya amince da ba da tirelar shinkafa guda 740 a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fuskantar matsananciyar yunwa da kuma tsada abinci. Kana ganin wannan raba tirelolin shinkafa da aka yi zai hidda a daga rogo kuma za a samu sawaba a Najeriya, ko dai wannan tallafi ba abin da zai yi?
To, ya za a ce tallafi ba abin da zai yi? Ai tallafi tallafi ne.
A ya danganta.
Eh, to, ai tallafi tallafi ne. Tunda an kira shi tallafi, ya kamata a bar shi a matsayin tallafi.
Ka san abin da akwai tallafin da bai maganin yunwa bare kishirwa.
A eh, to ba dai na trailer 700 da wani abu ba.
Da 40.
Yawa, duk da yake muna da yawa a cikin Najeriya, amma wannan na farko shine muna gode wa shugaban ƙasa. Muna gode wa shugaban ƙasa da sauraro, ko mu ce gwamnatin Najeriya, tunda suna sauraron al'umma, suna sauraron koke-koken jama'a da shugabanni wanda suke ba su da shawarwari. Wannan ba shine na farko shugaban ƙasa yake jin kukan al'umma ya fidda abinci ko kuma ya nema wata hanya da za a ƙara mutane da za a ba da abinci saboda a ba wa gajiyayyu. Saboda in ka duba taimakon, ba an ce a ba abin nan, an ce a ba gajiyayyu. Ina a kalmar turanci ce "give it out to the vulnerables", ma wanda suka fi buƙata, wanda suka fi.
Masu buƙata masu buƙata.
Wannan ba shine karo na farko ba. Ko wata magana mun yi da kai a nan gidan jarida naku, ka ga yadda aka yi lokacin aka abubuwa sun kakkama ko ina, ana kwari a nemi mafita. Ɗaya daga cikin mafitan ne sai ce to abin da za mu yi, tunda abin ya ɗan yi kamari, a kawo abinci a bayar, sai a ba masu buƙata. Ba wai dan ya cire abun gaba ɗaya ba ne tunda
Amma yanzu kai a taka fahimta, kamar tirela 740 ta shinkafa, wani irin gagarumin tasiri za ta yi domin ga are?
Wato tasiri dai tasiri ne, ko da ba irin yadda ku 'yan jarida kuke so ko kuma wasu 'yan adawa suke so su ji ba, amma dai abun da dai aka ce ɗaya ya fi biyu, ɗaya ya fi babu, biyu ya fi ɗaya, uku ya fi biyu, 10 ya fi 20, 20 ya fi 10. So haka 700 ya fi 600. A kowane trailer, in ƙaramar trailer ce, tana ɗaukan buhu 600 ne.
ɗari shida.
Babban trailer tana ɗaukan fiye da haka. Tunda haka ne yanzu. Tunda haka da abin da aka sani, trailer mai ma yana ɗaukan lita 50,000, 35,000, aka zo aka mai 40,000, yau har mai 60,000 akwai. To haka mai trailer shinkafa ɗin, akwai na mai ɗaukan 600, akwai mai ɗaukan 1,000 da wani abu. To ba mu san irin wanne trailer ba ne. In ma mai 600 ne, falillahil hamdu, muna godewa, saboda wato abun da ake buƙata a shugaban shine a yi magana, ka saurara, kuma ka yi wani abu a kai. Wannan ba shine abu kaɗai da yake yi ba. Idan ka duba a cikin trailer shinkafi da aka bayar din, an yi da, yanzu kuma an ga akwai bukatan a sake yi, an sake yi, tunda ana ɗaukan wasu matakai. Me yasa ake yi? Ana ƙoƙari ne a yi shi wa'annan duka saboda ya kawo sauƙi ga rayuwar al'umma.
Amma wasu na ganin kullum za a ɗauki tallafi a ɗauka a ba gwamnoni. Kwanaki da aka cire tallafin mai wanda ya rikita komi a ƙasar nan, an ɗauki biliyan 5 5, shugaba Tinubu ya ba gwamnoni. Mutane sun soke wannan tsarin.
Kuma wasu sun ce ba su ga an raba ba biliyan 5 5. Yanzu ma kuma za a ba da tallafin shinkafa. An ƙara ɗauka su ma an ba da ga gwamnonin jihohi su raba. Kana ganin ya dace a ci gaba da ba gwamnoni, kuma an ba su yana da alfanu haka, koko dai ba ganin tasirin abu?
Ok, idan kai shugaban ƙasar Najeriya ne, kai shugaban kowaye da kowa ne, kai shugaban gwamna ne, kai shugaban sarakuna ne, kai shugaban ƙananan ma'aikatu ne, kai shugaban duk wani ɗan Najeriya ne, babba da ƙarami. Ita kuma jihohin Najeriya tana ƙarƙashin federal government. Dole in ana yin abu, abun da yasa ake ɗaukan gwamnoni a ba su, suna da jama'arsu. Ana ƙoƙari wato a sa ayyukan su yi sauƙi ne, yadda ayyuka za su yi sauƙi. Kowaye kuma al'umman ne suka zaɓe sa. Kai mutanen jihar Kace suka zaɓe ta, in kai gwamnan Kano ne, mutanen Kano suka zaɓe ka. Ana tsammanin cewa ka tsaya gwamna da niyan kishin al'ummanka ne. Shi shugaban ƙasa sai ya sauke nauyi, sai ya miƙa maka, kana da soyayyan al'ummanka. Kai kuma sai ka je ka miƙa hannun kwamishinoni su tafi local government chairman, a tafi kansiloli, a tafi har ƙasa. Shine anniyan shugaban ƙasa. Kuma akwai wasu ma'aikatu irin Ministry na Humanitarian Affairs, irin su National Social Investment Program. Wa'annan duka wurare ne wanda aka buɗe saboda yadda za a rinka yin irin wa'annan abubuwa ɗin. To ba wai gwamnoni kawai ake ba ba, ana yi, amma na gwamnoni is loud saboda ana so su sun fi sanin jama'ar su. Yanzu duk yadda na zama shugaban ƙasar Najeriya, na san gwamnan jihar Kano ya fi ni sanin jihar Kano, ya fi ni sanin matsalolinta da ƙauyukanta. Daga inda ya zauna a Government House a Nasarawa, yana kallon Gaya, zai buga mutum waya a Gaya, zai buga a Albasu, zai buga a Bichi, zai buga a ko'ina, ko ba haka ba? So don haka bashi ɗin da sunan kishin ƙasa ne, ku sauke wa al'ummanku. Kar ka manta, da kansila har zuwa shugaban ƙasa, kowa ya ɗauki rantsuwa, duk abin da zan yi, zan yi shi ba tare da
Amma in kana ta ba a koyan darasi ne? In ana ta abu, mafi yan kasa mafi yawanci suna koka cewa in an ba gwamnonin nan ba a ganin shi.
Wato korafi ba za a daina Mafi yawa.
Me yasa shi ko gwamnan kana ganin korafin bai ji ma shugaba Tinubu na cewa in an ba gwamnonin ba a gani a ƙasa?
To ka san kowane abu gwamnati take tana karɓar report ne, tana sa abu a cikin sikeli ne ta duba menene fi suwa kuma suke yin korafin nan. Ka gane? Kuma dama abincin da ake bayar an sani ba zai isa kowa da kowa ba. Ai ni da kai da muka zauna na yi ba mu samu ba, amma mun yadda an bayar. Amma kuma ba za mu ce dama komai sai kowa ya samu ba, tunda ko a aiki, ɗaukan aiki dai a ƙasa, ba Najeriya ba, da Amerika da Saudiya, akwai mutanen da ba su da aikin yi. So haka ne aka tun da tallafi ne aka ce, da ba a ce na kowa da kowa ba ne. Ka fahimci wannan maganar? To shi yasa an aka ba gwamnoni da niyya mai kyau, gwamnoni kuma ana kiransu in har an yi korafi a kansu, su kuma su gyara in har ba a bayar ba. Muna kyauta zaton duk wani gwamna ya kamata yana da kishin al'ummansa. In kuma wanda bai da kishin al'ummansa ne, Allah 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 ya canja wa al'umman jihar da mutumin da ya fi kishi.
Ai kaga da ko wani wanda aka samu
So shugaban ƙasa ya yi ta da anniya mai kyau, kuma korafin da aka yi watakila ya iso, muna kyauta zaton ya iso, kuma shugaban ƙasa ya duba cewa gwamnonin akwai buƙatar a sake ba su, an ba su. Saboda in kai laifi ɗaya, biyu, na uku sai a ɗauki matakai. Kuma banda shi ɗin, shugaban ƙasa akwai abubuwa da yawa da yake yi na sassauƙe wannan wahala ɗin. In ka duba jiya a fada shugaban ƙasa ɗin, an yi launching na student loan, wato Na ɗalibai duka.
bayan rancen kuɗi ga ɗalibai.
Da menene? Don a rage irin wa'annan raɗaɗi-raɗaɗi da ake ɗan ji na wani ɗan ƙaramin lokaci, wanda muna kyautata zato insha Allahu zai zo ya zama na cewa babu shi. So wannan abu mai kyau ne abun da shugaban ƙasa ya yi, da mutane sun gode masa, amma a ci gaba, a yi ƙoƙari a ƙara sa ido, a duba abin da al'umma ɗin suke ciki. Shi shugaban ƙasa kullum damuwansa mutanen ne, kuma wa'anda ake ba wa ɗin za a ci gaba da bibiyarsu da digiyansu.
To za mu je hutun rabin lokaci. Shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna da Aliyu Usman Waziri, dan siyasa kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum, a kan wasu muhimman tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu. Kafin shirin ci gaba, za mu je ga ɓangaren mu na ra'ayi daga titi, wato box kenan a turance. A sha kallo lafiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin ra'ayoyi daga titi, a yayin da muke zuwa muke samun jama'a a titi, muke jin ra'ayoyinsu game da rayuwa, al'amuran da ya shafe su, zamantakewa da duk sauransu. A yau ni Fatima Muhammad Mudi zan jagoranci shirin namu. Za mu je ga mu akan titi, za mu je mu ji ra'ayoyin jama'a. Ku biyo mu. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ya sunan malami?
Sunana Abdul A. Lamido.
To malam, muna son maudu'inmu na yau shine akan abubuwan da yake faruwa a Kano game da sarakuna biyu. Shin menene ra'ayinka game da abubuwan da yake faruwa a Kano? Ta ya za a bi a gyara al'amarin?
Eto, a gaskiya ni abin da yake ra'ayina akan masarauta ta Kano, duk da ni ba dan Kano bane dai zan ce, amma ni dan Najeriya ne. Kuma duk abin da ya shafi Kano ya shafe ni. To a gaskiya ni abin da aka yi, kin san kowa da ra'ayin shi. Wani yakan iya cewa abu ya mishi, wani yakan iya cewa abu bai mishi ba. Amma ni a ra'ayina haka da aka yi ni bai min ba gaskiya.
Me yasa?
Abin da ya sa bai min ba, kin san shi a rayuwa komai ana son ci gaba.
Haka ne.
Abu ne yana dunkule kashi ɗaya, sai aka ce an samu karuwar jama'a, sai aka ce to bari a kasa shi ya zama na biyar, saboda kina ga ai za a iya samun sauƙi.
Haka ne.
Domin abun yanzu inda yana wajen mutum ɗaya, Kano ba ƙaramin gari ba ne. Sai aka ce ki je ki da ofa ki samu sarki ku yi bayani, kina ga samun shi zai miki sauƙi?
Ra'ayinka ne wannan. Ni ba ra'ayina.
To ok, Samun shi ba zai yi wa mutum sauƙi ba, amma aka ce sun kasu biyar, in ka je kanan baka samu ba, immediately in kai sauri ka je can zaka samu. To amma kuma tunda har an riga an yaka kuma ana son ci gaba, to kuma me zai sa a ce za a dawo da shi a ƙara haɗa shi? Wannan kawai wani manufa ne suke nema a tsakaninsu, amma kuma muna neman fatan alkhairi, Allah tabbatar da alkhairi a cikin al'amarin.
To daga ƙarshe, wace shawara za ka ba mu Kanawa da sarakunan Kano baki ɗaya da gwamnatin Kano?
So ni ba iya Kanawa kaɗai zan ba wa shawara ba, ba kuma iya sarakunan Kano kaɗai zan ba wa shawara ba. A ko ina kin san masarauta, ya kamata a samu masarauta da izza. Kar ki manta shekarun baya lokacin da Ado Bayero yake, saboda izzar shi ba kowa ya sai taka Kano ba, amma sai aka maida Kano yanzu siyasa. Kar ki kyautata zancen cewar next tenure za a iya cewa za a sauke Sunusi. Kin ga ya zama kamar siyasa, kuma ba ma son haka. Mun fi so a bar masarauta a masarautanta, siyasa a siyasarta.
To mun gode, Malam Abdul.
Shine ra'ayina. Ya yi kyau, na gode.
Assalamu alaikum, Malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Maudu'inmu na yau shine ra'ayoyin jama'a kan abubuwan da yake faruwa a Kano. Ya sunan malamin?
Sunana Jibrin Abdullahi.
To menene ra'ayinka game da abubuwan da yake faruwa a Kano game da sarakuna biyun da suke Kano a yanzun nan?
A zahirin gaskiya, abin da ke faruwa game da masarautar Kano, mulki na masarautar Kano, abu ce wanda ba ta da daɗin ji. La'akari da tarbiyyar ƙasar Hausa. Duk wani Bahaushe a Najeriya, duk wani faɗin Najeriya ya kasance mutum ne mai tsari kuma mai bin dokoki, mai bin na gaba da dai sauransu. So abin da ke faruwa a masarautar Kano, gaskiya tsakani da Allah ba ta yi daɗi ba, kuma ba ta da daɗi, ba ta alaka da tarihin mulkin ƙasar Hausa wanda muka gada tun daga zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo har zuwa tsoffin magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya.
Tabbas, to wata shawara za ka ba ma sarakuna biyun da yake su 'yan uwa ne? To wata shawara za ka ba su da mutanen Kano gabaki ɗaya?
Na farko gaskiya shawarin da zan bayar yana alaka ne akan ainihin ta wa'annan mutane wanda suke da hurumi na mulkin Kano, wato ta gargajiya. Shi Sarki Aminu wanda gwamnati ta dakatar da shi, aka kawo Sarki Sunusi wanda gwamnatin baya ta cire shi. To a zahirin gaskiya ya kamata su wa'annan bayan Allah, shugabanni da Allah ya fidda su daga wayannan gidaje mai tarihi mai albarka, su gane cewa ya kamata su la'akari da duban cewa Kano ta zama farko a zuciyansu. Kar su yi amfani ganin cewa gwamnati, duk wani ɗan ƙasa riga ya gane cewa gwamnatin Najeriya tana da damuwa, gwamnati tana da damuwa. So gwamnati tana amfani da su ne domin biyan bukatansu kai tsaye, ba wai ko la'akari da menene talakawa suke so ba. So Ya kamata yau idan da a ce za a cire Aminu a kawo Sanusi, shi Sanusin nan ya kamata shi ne ya kamata ya ki wannan al'amari ma, shi ne ya kamata ya bada shawari, shi ne na farko da ya kamata ya bada shawari ma gwamnati: wannan dan uwana ne, ya kamata mu dubi wani abu daban, ba wai wannan ba, saboda abin zai zama ta fiska wani iri daban kamar yanzu yadda mutane suke gani, saboda abin ya zama kamar siyasa, wanda gargajiyance mulki ta gargajiya ba ta da alaka da siyasa, sai ka mutu ne kafin wani ya gaje ka.
Haka ne tabbas. To daga ƙarshe, wata addu'a za ka yi wa Kanawa?
Ni addu'an da na yi wa Kanawa shine, gaskiya tsakani da Allah, Kanawa sun shiga rudani. Kano, masarautar Kano tana da tarihi wanda dukkan wani Bahaushe a Najeriya yana alfahari da ita. To amma a yanda abubuwa suke tafiya a yanzu, a zahirin gaskiya mutane idan za a ci gaba da tafiya a haka ba za ta samu wannan darajar da take da shi na farko ba. Saboda haka ni addu'a da kuma shawarin da zan yi wa mutanen Kano, su bi abubuwan a hankali, su gane cewa wannan mulki ta gwamnati da take juye-juye akan wannan hidima ta sarautar nan, tsakani da Allah ba wai tana yi domin su bane, tana yi ne domin kawai su cimma wata manufa tasu ta mulki, ba wai don talaka ba. Inda don talaka ne, ba za a cire Sarki Sunusi a matakin farko ba. Tsakani da Allah kuma, inda don talaka ne, ba za a sake cire Sarki Aminu ba.
To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, mun ji ra'ayinka. Assalamu alaikum, malam.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Shin menene sunan malamin?
Sunana Nasiru Alhaji Aliru.
To Malam Nasiru, maudu'inmu na shirin shine ra'ayin jama'a akan abubuwan da yake faruwa a Kano. Shin menene ra'ayinka game da abubuwa da abin da yake faruwa a Kano game da sarakuna biyu da su 'yan uwa ne? Shin za mu so ka gaya wa masu kallon mu ra'ayinka game da abin da yake faruwa?
To, duba da tarihin ƙasar Hausa da masarauta ta Kano, maganan gaskiya masarautar Kano masarauta ce mai daraja a ƙasar Hausa. Mu al'umman ƙasa, musamman Hausawa 'yan Arewa, ba ma jin daɗin abin da ke faruwa, irin yadda aka tsinci kai a yadda 'yan siyasa suka shiga harkokin masarautun gargajiya, ba a Kano ba, duka jihohin ƙasar nan, domin ake ga 'yan siyasa in ba su da alaƙa da sarki a jiha ba sa iya ba shi dama ya yi abin da yake yi. A wannan yasa duka gaba ɗaya ba a jin daɗi gaskiya. Abubuwa sun zama wani iri. Kowa ma ya fahimci cewar siyasa tana taka rawa sosai game da irin abubuwan da suke faruwa a Kano a yanzu na sarki, wanda Allah ya ji kan Sarki Alhaji Ado Bayero, wanda shine ya mutuwansa ya sa duka waɗannan abubuwa suka faru, suka zama a yadda suke a yau. Duka dai duk da duk waɗannan sarakuna guda biyu da ake ta tawili a kansu, duka kowa yana da haƙƙi a gidan sarauta tunda kowa ya gada. Domin abin da muke gani shine duk wanda Allah ya ba sarauta dai siffa ce ta Allah, mulki gaba ɗaya. Mutane su ji tsoron Allah, su sani cewar Allah zai tambaye su game da amanoni na shugabanci da ake ba su. So babu wani abun hauma hauma, ya ka dai ya kamata dai kowa ya yi abin da ya dace, musamman su 'yan siyasa.
Haka ne sosai. Shin to wata shawara za ka ba ma masarautar Kano da gwamnatin Kano da mutanen Kano gabaki ɗaya?
Shawarar da zan bayar, na farko gaskiya kowa ya ji tsoron Allah, sannan na biyu a zauna lafiya, na uku kowa ya gane cewar ita sarautar gaba ɗaya da mulkin gaba ɗaya na Allah ne. Allah yake ba wanda yake so a lokacin da yake so. Ya ba mu Aminu Ado daga farko, ya ba mu Sunusi, ya zo bisa wani dalili ya ba mu Aminu, Sarki Aminu, daga baya yanzu aka zo aka ce an ba ma Sarki Sunusi. So duka wannan kaddara ce ta Allah. So da haka kowa ya zauna lafiya, kuma ita gwamnati, musamman su 'yan siyasa, su ji tsoron Allah, su ƙyale wannan masarauta ta yi abin da ya dace, saboda mu Hausawa ba ma jin daɗi ƙwarai da gaske, saboda masarauta ce mai tarihi ƙwarai da gaske, kuma muna alfahari da tutiya da ita. So da Allah yana kira ga duka wanda Allah ya sa yana da haƙƙi a cikin wannan al'amari ya ji tsoron Allah kuma a zauna lafiya.
Amin ya Allah, mun gode sosai. To jama'a, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. Muna fatan kun ji daɗin shirin. Ni Fatima Muhammad Mudi nake cewa da ku a huta lafiya. Ma'assalam.
To Madalla, barkamu da dawowa daga bakin titi a cikin shirin namu na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Muna tare da Aliyu Usman Waziri, dan siyasa kuma jigo a jam'iyyar APC, inda muke nuna wasu muhimman batutuwa da kuma tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu. Aliyu Usman Waziri, barka da dawowa daga bakin titi.
Barka da dawowa.
To Aliyu, ana ta yada labarai zanga-zanga za ta tashi ta sama, a'a za ta tashi ta ƙasa, a'a za ta fara daga arewa, a'a za ta fara daga kudu, a'a matasa suna cewa za a shi ta ƙasa baki ɗaya, nation wide. Kana ta jin wa'annan labarai. Ni da a matsayin ɗan jarida na jira da in ji wani ya ce shi shine shugaban wannan zanga-zanga, wani ce su suka ɗauki nauyin wannan zanga-zanga, wani ce su kuma ga inda za a taru a yi zanga-zanga, wani kuma ce ga bukatun da muke da su wajen zanga-zanga. To har yanzu dai ban samu ba. Amma ku ya wannan magana za a shiga zanga-zanga ta zo muku?
To na farko dai kayi maganan matasa, kuma ina ga yau a wannan ƙasan ina ga mu ne matasa.
Ba dattijai ba?
Ba mu ba dattijai ba ne, mu ne matasa a ƙasan nan a yau kam. Matasa kuma da suke magana da matasa, suke magana da ƙungiyoyin matasa, suka san kuma manufofin wasu daga cikin matasan ƙasan mai kyau, da kuma wanda suke yin abu ko suke jira a kira su akan abu irin na kara zube. Idan baka manta ba, tun kana primary school ana faɗa maka leaders of tomorrow, wato shugabannin gobe.
Yara manyan gobe.
Yara manyan gobe, shugabannin gobe. So na biyu kuma ina gani cewa tun da kai ma a matsayin ɗan jarida ka ce baka kalla kowaye ya ce shine shugaba, dai wani kawai wanda muka gani ya ce shine mataimakin shugaban 'yan zanga-zanga, yana hira da BBC, da kuma banda shi ban sai gani wani ba ku wanda suke ɗaukar nauyin ko wani abu. Na farko, menene manufan zanga-zanga? Me yasa ake so a yi zanga-zanga? Abun irin wani zanga-zanga ce? Zanga-zanga ce ta lumana ko kawai dai zanga-zanga ce ta zanga-zanga?
A ta nuna fushi. Mafi yawanci abin da ana kira tsadar rayuwa ta yi yawa, kuncin rayuwa ya yi yawa, 'yan Najeriya sun kai bango. To shine za a zo a nuna hushi a ce to wannan abun a kawo mafita, saboda kowa ya da cewa yanayin da ake ciki yanzu ba a san inda aka dosa ba. To shi yasa aka shirya zanga-zanga. In kai baka samu cikakken rahoto, ni abin da jike.
To, wannan dai magana ce wai abubuwa ya yi kaza ya yi kaza. Wato ina faɗa mutane ko da yaushe, kuma muna ƙoƙari mu ringa fahimtar da mutane, mu fa mun yadda cewa a Najeriya yau, ba ita kaɗai ba, kowace ƙasa tana da fama da ɗan matsin lamba na rayuwa da sauransu. Na biyu, lalle a Najeriya
Kana ganin duk ƙasashen duniya akwai ƙalubalen da suke fuskanta. To mu amma sai aka ce kamar mu muna jin namu ya hirin caɓewa yanayin da ake cikin.
To ina da ina aka je? Kai tun yaushe ba kai tafiya ba, kana cikin ƙasan. Akwai ƙasashe suna fama hand to hand out, suna nan ko ta ina, manyan ma ƙasashen ma suna nan a layin mai satittika, watanni, ba samu mafita ba. Duniya ce duka ta shiga is a level of confusion. Duniya ta shiga wani yanayi ne na rikicewa, na jarrabawa.
na rikici,
Allah yana ba da wasu jarrabawa, yana so a gyara halaye. Amma Najeriya mun yadda, mu mun sani akwai wani yanayi da ya shigo wanda ba shi ne al'umma suke so ba, na tsadar rayuwa da ke magana. Ba mu ce babu tsadar rayuwa, amma ka sani cewa duk wani abun da ka sani, in dai gida ne za ka shiga, wani ya riga ya shiga, to akwai abubuwa ɗaya biyu da zai bata wanda in ka sai ka yi ƙoƙari ka gyaggyara. Tattalin arzikin ƙasar nan ba yau ya samu matsala ba, kuma yana daga cikin ummul aba'isa inda ya kawo Najeriya inda muke yau. Tattalin arzikinmu baya girma da yawan girman al'ummanmu. Population ɗinmu yana girma fiye da yadda tattalin arzikinmu yake girma. Idan ba kuskure na yi ba, in ba manta na yi ba, 1999, alif dubu 1999,
1999.
1999.
Shekara 25 ke.
25 da ya gabata, Najeriya mu miliyan 100 ne as of 1990.
Ƙididdiga.
A ƙididdiga. Yau ana magana Najeriya, approximation Abin nan kiyastawa, Najeriya muna miliyan 220. A cikin shekara 25 mutane sun karu.
Sun linka yawansu.
Sun rinka yawansu. An samu increment of 120%. Kuma economy ɗin ƙasan, tattalin arzikin ƙasan baya girma tare da yadda yawan al'umma Bai tafiya.
Bai tafiya kafaɗa da kafaɗa.
Kaga dai lokacin ba shugaban ƙasa Tinubu ne yake mulki ba, ba Umaru Musa Yar'adua ba ne ba. Amma in an yi maganar shugabanci generally, akwai foundation wanda ake so a kafa wanda muna
Amma Aliyu, akwai abin da mutane suka ce. Shi tunda aka ba a taɓa samun lokaci ba da ba a ce ba tallafi ga 'yan ƙasa. Tallafin man fetur da ake da shi, wanda 'yan Najeriya arzikin man fetur da shi suna sai a farashi mai rahusa, kowa na ji na ganin alfanun shi. Amma tun da wannan gwamnatin ta zo ta cire tallafin, to sai ya zama na cewa wahala ta lullunka, ba kamar yadda da take tafiya a baya.
Akwai abun da ya sa Na yadda.
Ta lullunka. To cire tallafin nan da aka yi, shi shugaba Tinubu shi ya riƙe ta
Ni zan ci gaba da amfani da kalma. Ko Ba haka ba ne.
Da cire tallafin mai tsarin da ya zo da shi.
Ba haka ba ne.
To shi yasa mutane suka ce za su hito su wannan.
Shugaban kasa mai girma shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu bai cire tallafin mai ba. Gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari su ne suka cire tallafin mai, aka yi implementing ɗinsa a yanzu.
Shi dai ya sa tallafin mai har tsawon wa'adin gwamnatin shi da zai kare.
Ya sa wa'adin tallafin mai har zuwa 30 30 ga watan June, 30 ga watan 6 tallafin mai zai kare.
Lokacin da zai miƙa ma shugaba Tinubu.
Shugaban ƙasa lokacin da ya yi maganan tallafin mai, banda mataimakin shugaban ƙasa wanda aka zaɓe su tare, bayi da mutum cabinet ko wanda aka nada a kowace kujera. A me ya ce? Ya ce a preparation document, takaddu da muka duba na budget ɗin alif 2023, mun duba mun kalla babu tallafin mai a ciki.
Gwamnatin shuɗe ba ta yi kasafi da shi.
Ba ta yi kasafi da shi.
Yanzu kuma shi an ba shi wuƙa da nama.
Don haka muna tunanin cewa tallafin mai ya tafi kenan. To daga nan ne aka fara kulle gidajen mai. Ina so ka sani kuma ba ɗan Najeriya wanda zai ce yana ba wa shugaban ƙasa cire tallafin mai. Amma an ce a duba, a yi revisiting issue din, a sake zuwa kan teburi a duba me ya kamata a yi, wannan mun yadda da wannan. Peter Obi ya nema shugaban ƙasa. Ku gidan talabijin ɗinku ta duba ta ɗauka ta ce ya ce in na zama shugaban ƙasa zan cire tallafin mai.
Amma ba mu san ko da wani irin tsari zai yi amfani da shi ba.
Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi kamfe ce in na zo shugaban ƙasa zan cire tallafin mai. Mai girma mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce idan na zama shugaban ƙasa zan cire tallafin mai.
Amma ba mu san ko da wani
Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi takarar shugaban ƙasa, ya ce zan cire tallafin mai. Su ne front runners ɗin. So wato ko da wane ne ya ci zaɓe a cikin mutane guda huɗu nan, tallafin mai za a cire. Now kana so ka yi maganar tsari, za mu koma kan maganar da ka kawo ta matasa ta zanga-zanga, saboda yana da muhimmanci mu ilmantar da mutane. So in an ce tallafin mai ne ya kawo yanayin da ake ciki yanzu a Najeriya, wannan gwamnatin da gidan kafafen labaru da suka ba da dama suka ce ku je ku duba, mun gyara refinery na Port Harcourt, muna yin test run. Ina zuwa.
To me ya hana bar tallafin man har sai an yanzu an ce za a dinga baka abinci sai ka shekara sannan a dawo a ci gaba da
Ina zuwa. Abin da ya A to ai tallafin mai ka yadda cewa ba muka cire ba, kuma kai ka bibiya.
Ni dai na san an ba shugaba Tinubu gwamnati ba a zubar kuɗin tallafin mai ba. Shi kuma ai hakkin shi ne matsayin shi na shugaba ya gani, shin zan ci gaba da ciwo bashi in biya tallafin man nan? A'a, wani tsari zan yi? Koko gwamnati da shuɗe barayin da suka saci kuɗi hannunsu, mun ji wani gwamna ya sace biliyan 80 shi kadai. Koko barayin gwamnati suka ce zan kwato kuɗin su in zo in biya tallafin man.
To ina zuwa.
Amma shi kan drum muka samu ya cire tallafin man.
Ba tallafi mai, na fa faɗa maka abin da ya faɗa.
To kan drum ya hidi ya cire.
Duk wannan kalman ba haka ya faɗa ba. Ya kamata ka ɗauki bidiyo ɗin rantsar da shugaban ƙasa ka sake jin abun da ya faɗa, saboda in kuna faɗa al'umma ku rinka faɗa musu abu. Ina zuwa.
Ina zuwa, ku rinka faɗa musu abin da ya faɗa, a rinka yi masa adalci.
To yanzu dai kun san abin da yasa za a shiga zanga-zanga.
Na biyu, Ya dai ka ji. Ok, wato ina so in yi magana akan wannan, sai mu je maganar zanga-zanga din. Ba zanga-zanga in ita kake so ka yi magana akan ta. Ka yi maganar matasa, mu ne matasa, kuma mu ne in za a yi zanga-zanga za mu zauna mu duba. Ni ina cikin memba na National Interest Group na Najeriya. Duk wani abu da aka kawo in zai shafi al'umman ƙasa, muna zama mu duba.
Ku goyi baya ko ku
Mu duba kyawun abun tukunna a wajen al'umman Najeriya, ko kuma mu duba illan da zai yi wa 'yan Najeriya da suna Najeriya da ƙasa da tattalin arzikin ƙasar Najeriya da kasuwancin Najeriya da gwamnatin Najeriya. Ba maganar jam'iyya ba ce, ana maganar national interest ne.
Abin da ya shafi ƙasa baki ɗaya.
Abin da ya shafi ƙasa.
Alfanun shi ko akasin haka.
Kyawunsa ko rashin kyawunsa. I am a member of National Interest Group. Kowane jiha a cikin Najeriya tana da mutum da yake daga cikin wannan membership din. Kana maganan ƙasashe, kana maganan matasa, mu ne muka san Najeriya daga Otuoke zuwa Bichi. Mu ne muka san.
Ba ku je Dankama ba, bakin boda?
Babu.
To
mu ne muka san matasa inda suke, kuma mu muka san manufan matasan Najeriya. Bari in gaya maka, babu matashin Najeriya wanda yake da kishin ƙasa wanda zai kira mutane yanzu wai mutane suna yayata musu karare, ai kun ga abin da aka yi a Ghana. Kana maganan babban gida kamar irin naku ɗin nan, seven bedroom, kana hada shi da boys quarter, kana ce wai mutanen Kenya sun fita sun yi wata zanga-zanga, sai kaza. Kaga an kona abubuwa. A cikin ni da kai akwai wanda ke so ya kona masa gida? Babu. Kaga an kashe rayuka. A cikin ni da kai akwai wanda yake so ya yi? Babu. Akwai wanda yake so a kashe shi ko a kashe masa? Babu. Menene manufan zanga-zanga? Kuma 'yan jarida ba ku sani ba, mu mun sani, mun bincika. Ina zuwa, ina zuwa. Idan zanga-zangan tana da bambanci guda biyu, akwai zanga-zangan lumana, akwai zanga-zangan da ake ɓoyewa Na harziki a hargitsi.
hargitsi.
Akwai zanga-zangan da wasu ɓata gari suke ɓoyewa a ƙarƙashinta, su zo su ba wasu kuɗi domin su zo su yi kawo lalaci a ƙasa. Ba wanda za mu yadda masa, mu a matsayin matasa, kuma mu a matsayin National Interest Group in Nigeria.
Ba za ku goyi baya ba.
Ba ma goyon baya, ba za mu goyi baya ba, kuma muna ilmantar da al'umma. Kuma ina so in faɗa maka yau.
To shi wannan yanayin.
In mutum yana faɗa maka yana zaune a wani wuri yana jiran wani ɓata gari ya zo ya yi amfani da shi, in dai kana jira ka yi amfani da wani matashi ne, ɗauki shekarun ka kai ɗin ka je ka hau kan kwalta ɗin. Ba matashi a Najeriya wanda yake so ya rasa rayuwansa, ba matashi a Najeriya wanda bai da kaddara ba. Kuma mun yadda cewa abun da ake ciki na matsin lamba a Najeriya, an yi kuka a kai, ana kan sauraro, kuma mun yadda cewa ba za a fara gina gida yau a gama yau ba. Kai ka yi magana yanzu kace kwanakin baya shugaban kasa ya ba da tallafi na kuɗi, yana ba da na abinci, kuma ana ɗaukan measures. Ɗaya daga cikin abun da muka zauna a kwamiti ɗin mu ta National Interest Group, muka ce akan me wasu cewa suke so su yi zanga-zanga. Muka dudduba abubuwa ɗin gaba ɗayansu, muka ga a inda akan wannan ne, to bai kai a yi zanga-zanga ba. Ka san me yasa? Akwai matsin lamba, gwamnati ta ce bari tana ɗaukan mataki. Na biyu, an ce akwai matsi, akwai yunwa, aka ce a saki kuɗaɗe kuma a ba da abinci. Muka gani a talabishin wa Najeriya, shugaban ƙasa ya fito ya ce zan kawo 500,000 metric tons na abinci a cikin Najeriya. Muka ce mu ba da lokaci, lokaci yana magana. So wannan ana yin shi domin menene? Saboda me yasa ake yin wannan?
Kusan Aliyu, lokaci ya riga ya kalle mu.
Ana yin wannan saboda a samu a rage raɗaɗin da ake da shi a cikin ƙasa ake yin wannan abubuwa ne. So idan ana yin wa'annan, so magana zanga-zanga babu ita.
A janye maganar zanga-zanga.
Ba a janye ba, babu, ba za a yi ta ba, ba za mu bi ba, ba ma ciki. Kuma wanda suke so su yi, muna magana da su.
To, muna godiya ƙwarai, Aliyu Usman Waziri. Lokaci ya riga yi. A madadin shi bakon namu Aliyu Usman Waziri, ɗan siyasa a jihar Adamawa kuma jigo a jam'iyyar APC ta ƙasa, sai ni Yahya Hassan ya tana daga cikin filin ke cewa mu kasance a wajen shirye-shiryen na gaba na kanun jaridu. Mu kasance lafiya.